جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 26 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mana dawowa daga dogon hutu tun kafin Ramadan ko a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ya gashi da rahama, a nan unguwar Kaura cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Karatunmu na yau karatu ne daga littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, littafi da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya rubuta, Allah ya ji shi da rahama. Yana bayani game da raba gardama tsakanin waliyan Allah na gaskiya da kuma waliyan shaitan da ake ganin su kamar waliyan Allah, domin mutane su san bambanci din. Wanda ya sifantu da sifofi na waliyan Allah shi za a saurara, shi za a ɗauki addini daga gare shi. Wanda ya sifantu da sifofi na waliyan shaitan shi kuma sai a nisance shi. Na karanta wannan littafin tare da bin sharhi da babban malami Sheikh Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad Ali Sheikh yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina za mu tashi a karatun? Wa qala Abu Amr ko Ibn Mujahid, haka yake. Malam Ibn Taymiyyah, Allah ya kanshi da rahama, ya ce wa qala Abu Amr ibn Mujahid: kullu wajdin la yashhadu lahu al-kitabu was sunnatu fa huwa batil. Abu Amr ibn Mujahid sunansa Isma'il dan Mujahid dan Ahmad dan Yusuf As-Sulami, shine kakan Abu Abdurrahman As-Sulami ta wurin mahaifiyarsa. Ya haɗu da babban malami zahiri Al-Junaid, kuma shi ne Abu Amr ɗin nan shine shehun malamai gaba da malamin malamai a zamaninsa. Ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 366, Allah ya gan shi da rahama. Shi wannan Abu Amr din shi yake cewa kullu wajdin la yashhadu lahu kitabu wa sunna fa huwa batil. Dukkan wani cin zaki a zuci wanda bai da shaida daga Alqur'ani, bai da shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga sunnarsa, fa huwa batil. Wannan bata ne, wannan bata ce, Allah ya tsare. An ce cin zaki irin abin da mutum yakan ji a ran shi, a zuciyarsa, a lokacin da yake wani aiki cikin ayyuka na ibada. An gane? Wani lokaci sai ka ji wata natsuwa ta sauka gare ka, har sai ka ga hawaye na zuba a idonka saboda ana karanta Alƙur'ani mai girma, ko kuma saboda ana wa'azantarwa da tunatarwa da faɗakarwa. A sufanci akwai abin da suke kira waje, shine irin ana karatu kawai sai ka ji wani ya kuntsama ihu. Kun taɓa haɗuwa da irin wannan? An gane? Sai ka ga Wani ya kwalla ihu da ƙarfi, da a ce wai wajibi ne, wai tsoron Allah ya kama shi wannan ihu. To wannan ihu an samu a Alƙur'ani mai girma ko an samu a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi ko wani cikin sahabbansa yayi? An ga to duk irin wannan wajibi din, duk wani abin da mutum zai yi saboda tasirantuwa da wani hadisi, da wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani, ko wani hadisi cikin hadisai, ko wani zance cikin zantuttuka na malamai, duk wani tasirantuwa da zai, abin da zai bayyana sakamakon wannan tasirantuwa, idan har bai samo asali daga Alƙur'ani mai girma ba ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan wajibi din ba ta shi. An gane jama'a? Daga cikin wajibi akwai zubar da hawa ko innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Girgizar zuciya yana cikin wajibi ko tashin igar jiki. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Kamar kuka da zubar da hawaye. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Sai ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Kaga wannan duka ya samu asali a addini. An gane jama'a? Amma irin ihu, ko mutum kaga ya kama rigar shi ya yaga, ko kaga yana marin fuskarsa, wai duk wannan a cikin wajen ne. Ko kawai ana karatu kaga wani ya fara tsilla gudi gudi, mun san tsilla gudi gudi ko? Yana tuntsirawa, yana tashi, yana tuntsirawa, wai wajibi ne. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake magana cewa Abu Amr ibn Nujayd ya ce kullu wajidin laysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa huwa batil. Mata ce wannan, Allah ya tsare. Wa kathirun minan nas yaghlaqu fi hadha al-mawdi'i. Ibn Taymiyyah ya ce da yawa cikin mutane suna yin kuskure a wannan gaba. Fa yadhunnu fi shakhsin annahu waliyyun lillah, sai ya riƙa tsammani zato ga wani cewa wannan waliyin Allah ne. Wa yadhunnu anna waliyallahi yaqbalu minhu kullama yaqulu, sai ya ji cewa tun da dai wani waliyi ne, to duk abin da ya zo da shi ya zama wajibi in karɓa. An gane? Shi zai yi tsammani, shi zai yi zaton shi ya naɗa shi a walittaka. An gane? Sannan kuma shi ya kawo wannan tunani na cewa duk abin da waliyi ya zo da shi ya zama wajibi a karɓa, addini ne a aiki da shi. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kuskure ne da yawa cikin mutane suna fadawa cikin wannan kuskuren a irin wannan gaba. Allah ya kyauta. Wa yusallimu ilayhi kullama yaqulu, sai ya sallama masa, ya miƙa masa wuya, ya sallama, ya sakankance ga dukkan abin da wancan ɗin da shi yake zaton cewa waliyi ne ya faɗa. Wa yusallimu ilayhi kullama yaf'alu, ya kuma sallama masa a duk irin abin da yake aikatawa. Wa in khalafa alkitaba was sunnata, ko da abin da wancan ɗin da ake zaton waliyi ne yake aikatawa ya saba ma Alqur'ani mai girma, ya saba wa sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa yuwafiqu zalika shakhsu lahu, sai wannan mutumin ya riƙa bin wancan akan dukkan abin da ya zo da shi saboda yana mishi zaton cewa shi waliyi ne. Wa yukhalifu ma ba'atha Allahu bihi rasulahu, akan bin wancan din kuma ya ji cewa shi a shirye yake, kuma a gan shi a aikace yana saba wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi. Mun gane jama'a?
Alladhi farada Allahu ala jami'il khalqi tasdiqahu fima akhbara wa ta'atuhu fima amara. Wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗin nan shine wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta wa kowa, ya farlanta akan kowa a gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, kuma a yi masa da'a ga biyayya cikin dukkan abin da ya umarni. In bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba wani wanda yake da wannan matsayin a wannan al'umma, mutum ɗaya ne babu shi. An gane jama'a? Amma waɗanda suke bin waliyai, suke musu zaton walittaka, su suna da wannan aƙidar cewa tun da wani waliyi ne, to duk abin da ya zo da shi wajibi ne a amsa daga wurin shi, wanda wannan kuskure. An gane? Waja'alahu fariqa baina awliyaihi wa a'da'ihi, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zama shi ne raba gardama tsakanin waliyan Allah na gaskiya da kuma makiya Allah madaukakin sarki, wa baina ahlil jannati wa ahlin nar, ya sanya shi ya zama shi ne raba gardama tsakanin 'yan gidan aljanna, Allah ka samu a cikinsu, da kuma 'yan gidan wuta, Allah ka tsare mu kar mu shiga daga cikinsu. Wa baina su'ada'i wal ashqiyai, shi ya zama shi ne raba gardama tsakanin datattu da kuma tababbu. Faman taba'ahu kana min awliya'illahi al-muttaqina wa jundihi al-muflihina wa ibadihi as-salihina. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin dukkan abin da ya ba da labari ya gaskata, cikin dukkan abin da ya umarni da shi ya aikata, dukkan abin da ya hani barinsa ya nesanta, to wannan ya zama cikin waliyan Allah Maɗaukakin sarki na gaskiya. An gane jama'a? Ya zama cikin waliyan Allah taƙiyyai, ya zama cikin rundunar Allah masu cin nasara, ya zama cikin bayin Allah na gari. Wa man lam yatba'hu kana min a'da'illahi al-khasirin al-mujrimina. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa ba, to wannan yana cikin makiya Allah, asararru, mujrimai, masu laifi. Fatajurruhu mukhalafatuhu ar-rasula wa muwafaqatuhu dhalika ash-shakhsa awwalan ila al-bid'ati wad-dalal. Saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan gabar da kuma biyayya ga wancan da ake mishi zaton cewa waliyi ne a irin wannan gabar, shi zai ja mai yin irin wannan aiki dan a tashin farko zai ja shi zuwa ga albid'a, shiga cikin layin bid'a, wa dalal, ya ja shi zuwa ga shiga cikin layi sahu na bata, Allah ya tsare mu. Wa akhiran ila al-kufri wan nifaq, a ƙarshe akan fara daga matakin bid'a da bata, in aka yi zurfi sai a kai har matakin kafirci da munafunci, Allah ya tsawake. Wa yaqumu lahu nasibu min qawlihi ta'ala, sai ya zama ya ɗebi wani kaso daga faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. A ranar da azzalumi zai ciji hannayensa guda biyu, ya kuru yana cizon yatsa yana cewa ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, yana cewa ya kai tonsa, ina ma ya bi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bi annabi sau da kafa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya ce kaiton shi, ya nadaman shi da damuwarsa, ina ma bai riƙuwa ne a matsayin masoyi majibincin al'amarinsa ba.
Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Ce wancan da na saki Annabi sallallahu alaihi wa sallam na kama shi na riƙe na bishi, ya batar da ni, ya batar da ni barin wa'azi, jin wa'azi, ya batar da ni barin wa'azuwa, ya batar da ni barin bin Allah da manzonsa, ba da irja'ani, bayan dukkan wannan din ya zo mani. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shi shaytan dama ya kasance lil insani, ga mutum ɗan adam, khazula, mai tabarwa ne da kunyatawa. Al-khuzlan, malamai suke cewa abin da ake kira al-khuzlan shine mutum ya miƙa ka a daidai lokacin da kake cikin tsananin buƙatuwa zuwa ga shi ya tsaya ya taimaka maka, kuma yana da yadda zai iya taimake ka ɗin, in ya miƙa ka ya sake ka, wannan shine khuzlan. An ga haka shaidan yake wa mutane, Allah ya tsare. Wa qawlihi ta'ala, zai samu rabo ko kaso daga faɗan Allah Maɗaukakin sarki, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da ake jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Sai kaji suna cewa ya kai cansu, ina ma sun yi biyayya ga Allah, ina ma sun yi biyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa qalu, kaji har suna cewa rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, ya ubangijin mu mun yi da'a da biyayya ne ga manyanmu da shugabanninmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu tafarkinka na gaskiya. Rabbana atihim dhifayn min al'azabi, ya Ubangijinmu ka ba su ninkin baninkin na azaba akan wanda ake mana, wal anhum la'nan kabira, ya Allah ka fini musu albarka tsinuwa mai girma, ka nesanta su barin rahamarka nesantawa mai yawa. Wa qawlihi ta'ala, duk wanda ya saki Allah, ya saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya biyayya ga wani a matsayin shehi ko malami ko wali, an ga shi dai irin wannan mutumin zai zama yana da kaso daga cikin faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. A cikin mutane akwai waɗanda suke riƙe wani Allah a matsayin kishiyoyi ga Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna nuna musu soyayya da ƙauna kamar irin soyayya da ƙauna da suke nuna wa Allah Maɗaukakin sarki. Suna nuna musu soyayya da ƙauna kamar irin yadda ya kamata ya wajaba a nuna wa Allah Maɗaukakin sarki soyayya da ƙauna. Suna nuna musu soyayya da ƙauna kamar irin yadda muminai na gaskiya suke nuna wa Allah Maɗaukakin sarki soyayya da ƙauna. Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, su ko waɗanda suka yi imani na gaskiya makuran soyayyarsu sun fi nuna tsananin soyayyarsu ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba, da waɗanda suka yi zalunci, da za a ga waɗanda suka yi zalunci, idh yarawna al'azaba, a lokacin da suka yi arba, suka yi ido biyu da azaba, annal quwwata lillahi jami'a, lallai a nan za su sani ƙarfi gaba ɗayansa yana ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa anna Allah shadidul azab, kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin azaba ce. In tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabaru, ka ambata musu, ka tuna musu lokacin da za a yi baran-baran tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka bi. Duk wanda aka bi su a wani kira da ya saba wa kiran Allah, ya saba wa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in har ba a dawo an tuba an bi Allah an amsa kiran Allah da manzonsa ba, to ranar tashin alkiyama sai an yi wannan hannun riga, za a yi baran-baran uwa ka uba ka za a rabu a gaban Allah. Allah shi kyau.
Wa ra'aw al'azaba, a nan ne su za su ga azaba kiri da muzu. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan wani sanadi da za su riƙe ya zama musu dalili na samun sauƙi ko rahama ko tausayi, duk wani wanda suka riƙe kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki, wannan sanadin zai tsintsinke, zai katse, duk wata alaƙa za ta yi. Allah ya tsare mu. Wa qala alladhina tabaru law anna lana karratan fanatabarra'a minhum, law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda mabiya za su ce ina ma a mayar da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma mu baran-baran da su a gidan duniya, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka yi baran-baran da mu a yau a gaban Allah, suka ce ba ruwansu da mu, ba su samu ba, aikin da muka yi ba su suka samu ba. Ai ko kaga akwai damuwa. Mutum ya sa ka kaje kai baran, kana ganin ya isa ya sa ka kai, kuma duk abin da zai biyo baya zai iya tare maka. Sai an zo maganan kamu, za a kama ka, ka ce wane ya sa ne, ce ƙarya kake yi, ba ni na sa ka. Wannan a duniya kenan, ya za ka ci? An gane? To bare kuma na lahira, wanda wannan baran-baran din ba za babu wata hanya da za a bi a gyara. Allah ya tsare. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim. Kamar haka ne Allah madaukakin sarki yake nuna musu ayyukansu su zama abin cizon yatsa da dana sani da nadama a kansu. Wa ma hum bi kharijin minan nar, kuma su za su shiga gidan wuta, kuma idan suka shiga ba za su taɓa fita daga wannan wutar ba. Allah ya tsare. To ga wannan yana nuna mana idan dai za ka yi biyayya, to kai biyayya idan ka buɗe. Wanda ake bin shi ido rufe shine Allah Maɗaukakin sarki cikin duk abin da ya sa ka yi kawai, cikin duk abin da ya hane ka bari kawai. Wanda ake mabiyayya ido rufe shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin dukkan abin da ya sa ka bi kawai, cikin dukkan abin da ya hane ka ka nisance shi kawai. Amma bayan su ba wani wanda za a ci duk abin da ya sa ka dole ka bi shi. Ko akwai? Akwai? Innama ta'atu fil ma'ruf. Wannan wata kissa ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura wata sariya, ya aiki wata ƙwarya-ƙwaryar runduna domin su je su aiwatar da wani aiki. Ya naɗa musu shugaba. Hadisi ne ingantacce. Ya ce ga shugaban ku shine wani, ku mishi da'a da biyayya. Suka kama hanya suka tafi. A hanyar su ta dawowa sai suka ɓata ma wannan shugaban nasu rai. An gane? Sai ce to ku tara itace a daji. Suka tara itace, ce ku kunna wuta, suka kunna wuta. Ya ce ku shiga. Ya ce a'a. Ya mu shiga yake? Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi min da'a da biyayya. Suka ce haka ne. Ce to ku shiga wutar nan. Ce to Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma wallahi muna bin shi ne saboda wani gudun wannan wutar. Mu ba za mu shiga ba. Ya ce kun yi mun tawaye. Suka ce mu ne ba za mu shiga wuta ba. In dai ba ka da wani hukunci da za ka yi mana sai ka samu a wannan wutar, wallahi ba za mu shiga ba. Ce to mu koma Madina, zan gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna komawa, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce su yi mun biyayya, na umarce su sun ƙi bi. Sai dube su. Ce na ce ku mishi biyayya, yi muku umarni ku ƙi bi. Ka ce ya ma'aikin Allah, umarnin da ya mana ya ce mu tara itace, mun tara, ya ce mu hura wuta, mun hura, ya kuma ce mu shiga. Sai muka ce a to ai ba za mu shiga ba. Kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce? Sai ce da kun shiga wannan wutar har abada ba za ku fice ta ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Da'ar da ake wa shugaba ko ni na naɗa shi, ana yi mishi biyayya da da'a ne cikin abin da yake karɓaɓɓe yardajje a shari'a.
Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki da idan muka fahimci wannan, to babu wani wanda za mu ga girman shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kowa ya shi komai girman shi a wantaka. Kai shi muna ƙaunar shi a matsayin shi na waliyi ne ma dan ya bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inda gaske waliyi ne. Amma in ya raba jaha da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to mu ma mun raba jaha da shi. Wannan ita ce hanyar tsira, kuma ƙa'ida kenan, aqidar Ahlus sunna wal jama'a kenan, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo a nan. An gane jama'a? Malam Salih a sharhi ya ce hadal kalamu alladhi sabaqa kulluhu tafri'un ala ma zakara fi awwal al-fasl. Dukkan wannan bayanin daga farkon shi har zuwa nan reshe ne daga abin da Ibn Taymiyyah ya ambata tun daga farkon fasali. Me Ibn Taymiyyah ya ambata? Min anna awliya Allah laysa min shurutihim an yakunu ma'sumin min al-ghalat. Cewa su waliyai ba fa sharadi ne na walittaka ba, mutum ba zai zama waliyi ba sai ya zama ma'sumi, baya kuskure, baya laifi. An gane? Ba sharadi ba, ba sharadi ba. Zai iya yin kuskure, zai iya yin ƙananan zunubai, ƙaramin zunubi, zai iya yin babban zunubi, sai dai shi baya yarda wannan zunubin da ya aikata ya zame mashi jiki. An ga idan ya aikata, innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani mene tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Idan suka aikata kuskure su waliyai, sai su damu, sai su koma su tuba ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya gafarta musu. An gane wannan jama'a? Amma waliyi ba masumi ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukan su waliyai, amma babu wanda Ahlus sunna suka ce shi ɗin nan masumi. An gane? Su adilai ne, amma ba masumai ba. Bal qad yakunu al-mar'u yaghlatu fil amal, mutum na iya zama wali sannan ya kuskure a aiki na ibada. Wa qad yakunu indahu ba'd ghaflatin aw ba'd isyan, a iya samun wani abu na rafkana a tare da shi, shagala a tare da shi, a iya samun wani abu na aikin sabo a tare da shi, tare da kasancewarsa shi ɗin waliyi. An gane? Wa qad yaghlabu fi ba'd ma yajtahidu fihi, zai kuma iya yin kuskure cikin wani ɓangare na abin da yake na ijtihadi a addini, sawa'un fi umuri al-amaliyati aw al-ilmiyati, sawa'un a al'amura da suke na aiki ko kuma al'amura na ilimi. Wa kullu hadha yaqa'u, malamin ce dukkan wannan yana faruwa ga mutanen kirki, ga waliyai su kuskure, wannan yana faruwa. Wa hum ala naw'aini, sun kasu kashi biyu ne. Annawul awwal, kashi na farko, minhum man yaghlaqu ba'da istifragh al-wus'i wa taqati fil ijtihad. Akwai wanda yake yi kuskure bayan ya kure malejinsa na ƙoƙari da bincike, sannan ya yi ijtihadinsa, sai kuma ya zama ijtihadin kuskure ne. An gane? Fa hada ma'zurun, wannan abin yi wa uzuri ne a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan kuskuren da ya Allah ba zai kama shi da laifin wannan kuskuren ba, za ma a ba shi ladan ijtihadinsa. Wa lahu ajrun ala ijtihadihi, za ma a ba shi lada akan abin da ya yi na ijtihadi. Li'annahu nazara wa ijtahada wa afraga al-wus'a wa taqata, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fattaqullaha mastata'tum. Shi wannan zama a bashi ladan ijtihadi ne domin ya tsaya ya duba, ya yi ijtihadi, ya kure abin da zai iya na ƙoƙari, duk abin da zai iya na himma da kwazo wurin bincike ya yi shi, sannan ya yi wannan ijtihadi. An gane? Allah madaukakin sarki kuma yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ji tsoron Allah Iyawa. Ko za ka iya jin tsoron Allah sama da ikonka ne, sama da iyawanka ne. To ka ji tsoron Allah ƙarshen abin da za ka iya na tsoro, na iko da sarari da dama. Daidai yake da fattaqullaha haqqa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Shine masaqatu ke fassara. An gane? Kar wani ya ce masaqatu kai yadda ka ga dama ne. Wasu suna fahimtar ayar a haka, kuskure. An gane? Eh, kuskure. Ka kure manejinka wurin abin da za ka iya na aikin da'a ko nisantar sabo. Abin da ya biyo bayan wannan, Allah ba zai kama ka da laifi. Mun gane jama'a? Allah ya dace. Wannan nau'i na farko kenan, wanda ya yi duk abin da ake buƙata ya yi, amma kuma ƙarshe da ya aikin sa ya kuskure. Bari mu buga mana misali mu gane. Mutum ne ya je gona, ya shiga gungurmin daji, yana dubawa sai ga lokacin sallah ya, yana da ruwan alula ya alula. An gane? Amma kuma ya rasa ina gabas take. An gane? Ya zauna ya natsu, ya yi tunani sosai, ya ce na yi kwana kaza, na yi kwana kaza, ni kam ina ganin a nan ya kamata gabas ɗin ya zauna ne. Sai ya kalli nan ya yi sallah. Ya dace da gabas? Eh, ina ne gabas? Ga gabas nan. Ya kuskura gabas, amma ya kura manejin tunanin shi da ƙoƙarin yadda zai iya gano gabas. Na farko dai sallar ta yi. Na biyu kuma wannan kuskure da ya yi, Allah ya yafe shi. Kaga daga cikin ladan ijtihadi an karɓi sallar san Allah, sannan an ba shi lada na ƙoƙarin da ya yi. Kuma zunubin da ake a iya samu in mutum da gangan ko da sakaci ya kalli wani ɓangare ya sallah inda ba gabas ba, shi ba za a kama shi da wannan laifin ba. A nan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba? Yayin ijtihadi ne dan iya ƙoƙarin da zai iya, inda kafin ya koma gida kila an kira sallar magriba. Mun gane jama'a? Allah ya dace. Yi azhar a haka, yi la'asar a haka. Sai washe gari da suka dawo da wani dan wurin, ya yi alula, ya kalli da ya ce, kai na ɗin fa inda kake kallo fa kudu kenan. Ya ce subhanallah, kaga jiya haka ne sallar nan nan na kalla. An gane? Yanzu ya ce mishi na ka sake ka maimaita sallolinka na jiya? A'a, daga yanzu ya sani kuma ya ƙara kallon nan, ya yi da gangan ciki. Allah ya dace. Wannan nau'in farko ke. Annabi sani, nau'i na biyu, wa minhum man la yufrigu al-wus'a wa taqata wa la yajtahidu min badlin li taharri al-haqqi wa badlin li taqatihi fi tahsil al-haqqi. Na biyu shine wanda kawai yana kwance ne ya ci abinci, bai sani ba, ko bai je ya nemi sani ba, bai yi wani ƙoƙari na fahimta da ganewa ba, ya yi abin shi a haka. An gane? Ya yi abin shi kawai, shi tunanin shi ne faɗo mishi haka kawai ya yi abin shi, bai yi wani ƙoƙari na taharrin haƙƙi wurin tantance ina gaskiyar take ba, wa badlin taqati, da kuma ƙura malejin abin da zai iya fi tahsilil haqqi, wurin fahimta da gane gaskiyar. Wa inna ma yasiku bi awwali khatirin, kawai shi ya yarda da abin da ya fara faɗo mishi a rai ne kawai ya aiki da shi. Aw idza zahara lahu shay'un nataqa bihi, ko kuma abu ya zo mishi a rai kawai sai ya ce kaza ne, ya faɗa abin shi. An gane jama'a? Wa takallama wa zakara zalika an nafsihi aw hassa an-nasa ilayhi duna al-ijtihadi wa ruju'i ila an-nusus. Sai kaji yana magana akan wannan, Ya halasta ma kansa wannan abin, ko ma aji yana kwadaitar da mutane zuwa ga wannan abin da kawai ganin daman shi ya zaɓa ya ce kaza ne, ba tare da wani ilimi ko ƙoƙari da yi ba, bai koma zuwa ga nasoshi ba. Fa hadha mazmum, wannan abin zargi ne. Wa in kana yusammi nafsahu mujtahida, ko da ko ya riƙa kiran kansa shi ma mujtahidi ne, fa huwa mazmumun, shi abin zargi ne, sai Allah ya kama shi da laifi. Allah ka tsare. Fa awliya Allah azza wa jalla la yushtaratu fihim adamul ghalat. Waliyan Allah madaukakin sarki ba wanda ya sharɗanta cewa waliyi baya zama waliyi sai idan ya zama masumi baya kuskure. An gane? Bal yakunu waliyan wa in kana indahu naw'u ma'siyah, zai iya kasancewa waliyi din ne ko da akwai wani nau'i na sabo a tare da shi, aw ghaflatin, aw ko kuma shagala la yuqimu alaiha. In akwai irin wannan ma ba zai bari wannan din ya aure shi ya saba da shi ba. An gane? In yayi sabo ba zai bari wannan sabon ya zama mishi jiki ba. In ya shagala ba zai bari wannan shagalar ta zame mishi tada, ba zai bari ta zame mishi jiki ba. Mun gane jama'a? Bal aw indahu naw'u ijtihadin yaghlatu fihi wa yabqa ala ghalatihi, ko kuma a ce waliyi ne yayi wani abu na ijtihadi, ijtihadi ya zama kuskure ne, sannan kuma a gaya mishi kuskure ne ya tabbata kai. Waliyi baya wa. An gane? Idan ya yi ijtihadi yanzu aka gaya mishi a'a ga inda daidai din yake, sai ya saki wancan din ya dawo kan daidai. Haka waliyi. Mun gane jama'a? Kenan daga nan zaka gane waɗannan ƴan dirkaniya ne kawai, ƴan hayaniya ne kawai, wanda zai zo da abu a matsayin ibada bai da asali a Alƙur'ani, bai da asali a sunna, a gaya mishi wannan ba daidai ba ne kuma ya kafe a kai ya kuma riƙa da'awa da kiran mutane zuwa gare shi. A ga wannan ba waliyi ba ne, dan waliyi baya haka. Mun gane? Allah ya dace. Li adami zuhuri hujjati lahu, saboda hujja bata bayyana masa ba, aw li ta'awulihi, ko kuma saboda wani abu na tawili da yake da shi, aw lijtihadihi, ko kuma wani ijtihadin sa. Wa hada bi khilafi halil anbiya, wannan sabanin halin annabawa ke ko. Fa innal anbiya hum alladhina la yatakallamuna illa bi haqq. Annabawa su ne wanda ba sa faɗan magana sai ta daidai. An gane? Wala yuwafiquna aw yuqirruna ala ijtihadin batil, ba sa yarda su miƙa wuya ko kuma su sallama akan ijtihadi wanda yake na bata su tabbatar da shi. Wa hadha min al-furuqi bayna al-anbiya'i wa bayna al-awliya'i, wannan yana daga cikin bambance-bambance da ke tsakanin annabawa da waliyai. Shi annabi idan ya faɗa kawai gaskiya gaskiya ce. An gane? In ya aikata to shari'a ce a wannan lokaci, ko da ko daga baya za a samu nasik da masu. To a lokacin da aka yi wancan din shine daidai. In kuma aka shafe wannan hukuncin wanda aka yi daga baya bai goge ladan wancan ba, wancan ladan na nan, kuma aka koma kan wannan da annabin yayi a yanzu shine daidai a yanzu. In aka ce a wancan za a tsaya kuma an yi kuskure. Mun gane jama'a? Duk abin da annabawa suke aikatawa daidai daidai ne. Wa hadha yubayyinu dalala man qala inna al-awliya'a arfa'u martabatan min al-anbiya. Wannan yana fito maka da bayani a fili da ke nuna maka zancen waɗanda suke cewa wai waliyai suna sama a matsayi da martaba sama da annabawa. Za ka gane wannan zance bata ce. Wannan zance bata ne. An gane? Domin akwai irin waɗannan da suke ganin cewa wai matsayin wali Ya wuce matsayin annabi. Ko akwai su ko babu su? Sun rubuta shi a zube, sun yi shi a baki, za mu ji gashi malam ya kawo. Mithlu ma qala ad-dallu zindiqu haythu yaqulu, kamar yadda wani batacce zindiki ya faɗa inda yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tafa bi bina'il anbiya'i fa wajada labinatan fi zawiyatin minhu lam tukmal fa qala fa ana tilka labina. Yace wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, yace innal nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tsafa bi bina'il anbiya, ya kewaye ginin annabawa. An ga hadisi ya zo ingantacce a Bukhari. Lokaci hadisi ya zo ingantacce a Bukhari inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni misali na da misalin sauran annabawa da suka gabace ni kamar misali ne na mutum wanda ya gina gida, ya kyautata shi, ya inganta shi, sai wuri ɗaya da za a sa wani tubali a toshe sai ya bar shi. Mutane suna zuwa suna kewayawa suna ganin sai kai wannan gini ya ginu, ina ma a sa wannan tubali, shi kenan ya gama cika. Ya ce ni ne wannan tubalin kuma ni ne na ƙarshen cikamakon annabawa. Mun gane jama'a. To amma shi wancan zindiƙin sai ce wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kewaye ginin annabawa, sai ya ga akwai inda akwai wani tubali ko bulo a wani kwana cikin kwanoni na wannan gini da ba a sa ba. Fa qala fa ana tilkan labina, yace ni ne wannan bulo ko ni ne wannan tubali. Wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ne, an gane. Bayara wali aw khatamal anbiya nafsahu ko fayura ko alwaliya, fayara alwaliya aw khatamal awliya'i nafsahu fi maqami, fayara alwaliyu aw khatamul awliya'i nafsahu fi maqami labinataini fil bina'i. Shi ko wannan irin wannan wali shi yana ganin shi wali, wannan wali shi yana gani, ko kuma na ƙarshen waliyai gaba ɗaya shi yana ganin kansa a matsayin labinataini, bulo biyu ne ba tubali biyu ne fil bina'i. An gane a wannan gini inda ba a toshe ba tubali biyu ne, aka sa annabi ya toshe ɗaya, saura ina? Saura ɗaya, shine wannan, shine wali ko kuma cikamakon waliyai. An gane? Yace labinatun zahiratun min zahab wa labinatun batinatun min fidda. Yace wai bulo ɗin guda biyu ne, ɗaya a bayyane take bulo ne na zinare, ɗayan kuma bulo ne na azurfa, awil aks ko kuma akasin haka. Fa yastaqi biha min al-ma'dan alladhi istaqa minhu al-malak. Wai shi ma shi ne wannan na ɓoyan yana karɓo saƙonsa ne na ibada da addini daga inda mala'ika yake karɓowa. An ga yani ya khudhu anillahi azza wa jalla mubasharatan aw min Jibril, daga wurin Allah yake karɓa kai tsaye ko daga mala'ika Jibril. Wa hadha raf'un li maqamil awliya'i ala maqamil anbiya'i. Wannan an daga matsayin waliyai ne sama da matsayin annabawa. Wa huwa min anwa'i zandaqati, yana daga cikin nau'uka na zindiƙanci. Fa man faddala waliyan ala nabiyyin, duk wanda ya fifita wani waliyi akan annabi, kowane annabi ne, fa innahu kafirun billahi azza wa jalla, wannan ya kafirce wa Allah mai girma da buwaya. Li'anna al-anbiya'a hum afdalu khalqillah, domin annabawa su ne fiyayyun halittar Allah gaba ɗaya. Wal awliya'u taba'un lahu, su kuma waliyai suna biye da su, sai sun bi su ba suke samun matsayin walittaka. An gane?
A bayan su suke. Bal martafa al awliya illa li kaunihim atba'an lil anbiya. Su waliyan ba su matsayin su bai ɗaukaka ba sai a sanadiyyar biyayya ga annabawa. Fa dalilu wilayati waliyyi annahu tabi'un lin nabi. Alama da ke nuna walittaka ta waliyi a gan shi yana biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa yakunu afdala minhu? Ta yaya shi wannan waliyin zai zama ya fi annabin matsayi da daraja? Aw ya amuru bi shay'in lam yaji fil kitabi was sunnah, ko ya umurni da wani abu irin wanda bai zo ba alqur'ani ko sunna. Aw yanha an shay'in qad jaa al-amru bihi fil kitabi was sunnah, ko ya hana aikata wani abu da umurni akan wannan abin ya zo a alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashbahi zalika, da makamantan wannan. Malami ce inna hadha laysa min sani'i awliya illahi, wannan baya cikin aikin waliyan Allah na gaskiya. Wa mithlu hadha al-kalam, irin wannan zancen, rubama nahnu huna ma na'rifu ab'adahu, yana da ɓangarori masu yawan gaske, ta yi a nan mu ba mu san irin implications da ke cikin wannan zancen ba, an gane? Lakin fil biladi allati yakthuru fiha sufiyyatu wa gulatu sufiyyati yarawna min hadha shay'an ajiba. Sai dai a garin da suke da sufaye ko kuma gulatu masu wuce gona da iri a cikin sufaye din, su riƙa ganin wannan wani abu ne mai ban mamaki. Hatta inna sha'araniya, har sha'arani Abdul Wahhab dan Ahmad ash-Sha'rani ash-Shafi'i ba faqihi ne, ba sufe ne, shi ɗin nan ya rubuce rubuce masu yawa wanda ya zuba ɗirkaniya da hayaniya a cikin littattafansa. An gane? Daga cikin littattafansa akwai at-Tabaqatul Kubra, akwai al-Mizan, akwai al-Uqudul Muhammadiyya. Ya rasu a ƙasar Masar a shekarar hijira ta 973. An gane? Wannan Sha'arani ke. Shi Sha'arani din shi yake cewa wa minhum, ya'ni min al-awliya, daga cikin waliyai din dai, sayyidi fulanun fulani, ya ce akwai sayyidinsa wane wane, kana radiyallahu anhu yatlu ayatin laysat fil qur'ani, wa yana karanta wasu ayoyi shi wannan waliyin nasu, wanda ayoyin ba su alqur'ani mai girma. Wa kana fulanu min al-awliya'i yakhutubu al-jumu'ata fi sab'i qura, wane waliyi cikin waliyai ƙauyuka bakwai yake hudubar juma'a a juma'a guda. Ba wannan juma'a da yi a nan, wata juma'a da ya je can, wata juma'a da ya je can ba, a'a, a juma'a ɗaya. An gani? Shi zai yi a Wucicciri, shi zai yi a Dutsen Abba. Mun gani? Idan ka je Maganda shi ne a wurin, idan ka je Aba shi ne a wurin, in ka je Zakara shi yake yi a wurin. Idan ka je, ku gaya mun wasu garuruwan mana nan nan kurkusa inda za a gane. In ka je Daman shi ne a wurin, shi da kenan saura ɗaya. In ka je Dimbi shi ne a wurin, in ka je Kawuri a same shi, shi ma shi yake kuduban juma'a, shi yake sallar juma'a a wurin. In ma ka ƙarasa gaba ka shiga sigala, wai a juma'a a gari bakwai shi kadai a juma'a ɗaya. In ka zo nan garin, shi wanda suka yi sallah a nan shi yi musu sallah, wanda suka yi sallah a can shi yi musu sallah juma'a. Sha'arani yana faɗan irin waɗannan maganganu. An gane? Yani fi nafsil waqti, a daidai wannan lokaci, wa nahwi zalika, da makamantan wannan, mimma yufaddiluna bihi al-awliya'a ala al-anbiya, cikin irin abin da suke kawowa don su fifita waliyai akan annabawa. Misla ma qala qa'iluhum, kamar yadda mai maganar su ya ce, maqamun nubuwati fil barzakhi fuwaiqar, ay maqamul wilaya nubuwati fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nubuwati, matsayin annabta, fil barzakhi, a barzakhu, fuwaiqar rasuli, ya ɗara matsayin manzo, An gane? Wa dunal wali, amma kuma bai kai waliyi ba. Yani a'lal maqamatil wali. Abin da yake nufi, matsayin da yafi kowanne ɗaukaka shine na wali. Thumma yalihi nabi, mai biye masa shine annabi. Thumma yalihi rasulu, mai biye masa shine manzo. Kaga ya akasta abin ko? To su haka suke tafiye su. Allah shi kaga wannan dirkaniya ne. Duk da makaranta ya zama daidai, Allah ya tara mu